Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wadda ya ba mu aron rayuwa zuwa wannan lokaci mai tarin albarka. Muna yin addu'a Allah ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani, waɗanda suka riga mu kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu rahama. Ƙasarmu mai albarka Najeriya ana cikin wani yanayi mawuyaci, muna fata Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi, Allah ya dafa mana, Allah ya agaza mana, Allah ya taimake mu. Za mu tashi ne inda mu kwana a wancan mako, muna cikin suratul Baqara. Za mu tashi akan aya ta 109, wadda kasirun min ahlil kitab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير.
Na'am, har yanzu bayani ne akan su Ahlul kitabi, wato Nasara da kuma Yahudu. Galibi idan an ce Ahlul kitabi, to da su ake nufi farkon farko a cikin bayanai, su ne gaba-gaba. To Allah ta'ala ya ce wadda kasirun min ahlil kitabi, masu yawa daga cikin Ahlul kitabi, wato masu yawa daga cikin Nasara, masu yawa daga cikin Yahudu. Menene wato su muradin su gare mu? Allah ta'ala ya ce law yaruddukum, haka ne ko? Law yaruddukum min ba'di imanikum kuffara. Abinda suke so wato ainihin su maida ku bayan imanin ku a kafirai. Sun fi so ku kafirta, sun fi so ku koma waɗanda suka bar addinin musulunci. Shi yasa za ka ga a yau ƙoƙarin da suke yi mai yawa ne wajen musulmi ya bar musuluncin kacukan, ko kuma yana musuluncin amma da suna. Al'adunsu ita ce al'adun wasu musulmai, tunaninsu ita ce tunanin wasu musulmai. Bal wani lokaci sai ka samu gidajen musulmai ya koma kamar irin gidajensu. Kuma wannan zamanin mun fi shiga wannan tarko. Kaga da a arewacin ƙasar nan da kuma kewaye inda Usman Dan Fodiyo ya yi jihadi, da larabci da ajamin larabci ake komai. Akwai tsari irin na addinin musulunci a gidaje, a kasuwanni, a kotuna, a masarauta. Amma da bature ya zo ta bakin ruwa ya dinga shigowa yana yaƙa da ƙarfin soja, ba ma wai da bin nan ko kana so ba, da ƙarfin soja. Sanda suka tabbatar da cewa lallai wannan tsarin an kifar da shi, an kawo tsarin bature wanda muke amfani da shi. Wannan shine hakikanin abin da ya faru, kuma shine hakikanin wannan aya da ire-iren wannan aya. Saka ba magana ne tatsuniya, magana ne ya faru a kanmu. A Dan Fodiyo, Allah ya ƙara mishi yadda, ya kafa daula ta musulunci a shekara ta 1804 a ƙasar nan.
Sanda ya shekara 100 ana shari'ar musulunci. Amma da suka shigo da dabaru da kayan zamani da kayan yaƙi, suka so mayaƙan iyayenmu da kakanni da masarautar musulunci, aka kifar da karatu na addini a makaranti, aka ma juya shi, aka maida shi boko. Wannan bokon da ake yanzu ai nasu. Sa'annan kuma aka juya kasuwanninmu ya zama na riba, aka juya kotunanmu ya zamanto na tsagutu, ba a aiki da abin da Allah ta'ala ya ce a kotuna, sai dai in tsautsayi ta kama. To gashi ma an ce yanzu a wannan reform na tax za a dinga fidda haraji akan wato ainihin abin da mamaci ya bai. Duk yana ciki sharrin bature nasara. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wadda kasirun min ahlil kitabi law yardunakum min ba'di imanikum kuffara. So a samu ma kawai su a wajen su a daina ma sallan gaba ɗaya. Me yasa? Allah ta'ala ce hasadan, saboda hasada. Min indi anfusihim, wannan hasadan daga wajen su. Mu ba taɓa cewa dole su bar al'adun su shigo namu ba, to me mu ba za a bar ma kan namu ba? Yanzu idan ka fassara wannan ayan a waƙiyan ɗin mu, sai wani ya ce ah to kaji nan, kaji wani irin bayani. To wani irin bayani ne? Haka aka yi, kisa suka yi na wato ainihin na rashin ma hankali. Lokacin kilafan mu tana Sokoto ne, duk da yanzu ma tana nan ne a Sokoto, amma da suna ne na yanzu. Na lokacin na hakika ne, khilafa ne ta gaskiya, ita ce federal a lokacin. Nan ake tura malamai da masarautu duk na addinin musulunci. Suka kakkashe iyaye, wasu suka yi hijira suka ce bature ba zai mulki a kansu ba. A Tahiru na lokacin suka bi shi suka kashe shi a Burma, wani gari ne ƙasan Gombe yanzu, kusa da Ashaka, wanda suka san kamfanin siminti, nan Burma yake. Nan Turawa suka zo da miyagun makamai suka kakkashe shi, da waɗanda suke so su bi shi su hijira, duk ana aka kakkashe su. Kabarin sa yana wajen a yanzu. To da ba za ka iya cewa ƙarya ne ba. Ba abin da zai kai kabarin Sultan na Sokoto Burma ƙasan Gombe in ba wannan ta'addancin da suka yi. Amma mu yanzu an ce ai shari'a sai a ce 'yan ta'adda ne. To wanda suka kashe musu ba 'yan ta'adda ba ne? Su 'yan zaman lafiya ne? To Allah Tabaraka wa ta'ala ce suna yin haka ne hasadan min inda anfusihim, wato saboda hasada, bakin hasada wanda ke cikin kirazansu da zukatansu, min indi anfusihim. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Kuma wannan hasadan suna yi ne bayan sun ga gaskiya addinin musulunci. Suna bakin cikin muna zama lafiya, suna bakin cikin ba ma zamba, suna bakin cikin ba ma danniya, suna bakin cikin gidajenmu akwai tsari, suna bakin cikin musulmi baya zuwa ya afkan ma wani don ya kashe shi. Ba sa so, su danniya suke damu da kama karya. To wannan abin da muke na zaman lafiya tsakanin su baya musu daɗi. Sai Allah ta'ala ce fa'afu wasfahu, ku yafe, sa'an nan kuma ku kasance masu kau da kai. Idan kuna mu'amala tsakaninku ku musulmai, ku zamanto masu yafiya, kar ku zamanto masu kuntata. Ga wayancan suna kuntata muku, ga shi kuma ku tsakaninku za ku kuntata muku kawunan ku. Wannan ibaran ana yi ne ku tsakaninku, kada na waje yana yaƙan ku kuma ku a ciki kuma ku zauna lafiya. Abin da ke kawo zaman lafiya tsakanin yan uwa, kullum a samu masu yafiya. In aka ce ba za ka yafe ba, shi ma ba zai yafe ba, to faɗa za a yi. A to ladan a masallaci in ya ji wani ya kira sallah ba shi ba, in bai yafe ba ai tashi hankali ba, sai ya sake wani kiran, sai a kira biyu. Ta ce to me yasa a masallacin zomfi ne ga wani murya can ƙasa ƙasa, kuma ga wani murya na wanda muka yi? Kaga matsala ce. Yana inda kiran sallah ce ya ka kira sallah, zai ce na ga lokaci ya ba a ganka ba, sai ce to na yafe ma. Amma ba ce kawo microphone ba, ka je inda ake yi, kaga za a samu matsala. Fa'afu wasfahu, a dinga yafiya ko tsakanin Mai gida da uwar gida, tsakanin kishiyoyi, tsakanin 'ya'ya, tsakanin makwabta, tsakanin ai ta yafiya shi ke jawo zaman lafiya, kuma shi ke ba su baƙin ciki. Wafu wasfau, sa'annan idan an yafiya a kau da kai. Wani bayan ya yafe sai ya dinga lissafawa da wata rigima ta taso, ci ba nan ba aka sasanta mu, aka ce baka da gaskiya, aka sake sasanta mu, baka da gaskiya. Wannan tuna bayan da yawa yana kawo rashin yafiyan. Yasa Qur'ani kullum zaka gan shi yana da balaga, yana da tarbiya. Fa afu wasfau, ku yafiya sa'annan ku kau da kai. Musamman wanda yake so ya zauna lafiya da iyalinsa, sai ya yi amfani da wa'annan ƙa'idodin da yafiya da kau da kai. Duk namijin da kaji kullum ana rigima a gidansa, to bai da yafiya, bai da kau da kai. Ta yana da gaskiya, to amma duk gaskiyanka in baka da yafiya da kau da kai, faɗa za a yi. Sai ka ga yayi saki, ya sake aure wata, ya sake yin saki, ya je maraba, ya sake yin saki, ya je garki, ya duk angon nan ya aure duk ya saki, bai da yafiya, bai da abuwa. Ita ma haka, in ba ta da yafiya, ba ta da kau da kai, sai ta aure in ma ta samu. Wafu wasau hatta ya ce Allahu bi amri, ha sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo al'amarinsa. Ba a cewa na yafe jiya, na yafe shekaran jiya, to ba zan yafe, a kai tai ha sai lokacin da Allah ta'ala ya ɗauki abunsa, shikenan sai aljanna kuma. To shi sa shi musulmi baya ba, wato dole ne ya doge akan abu, yayi tai yayi tai, sai ran da mala'ikan ɗaukar rai ya zo sai ce ashe kuma da na yi tai din. Eh mana lokacin ga aljanna, ga sauƙi, ga kabari, an turo maka komai yana kanshi, mutane suna kuka, kai kana murna, saboda kayi haƙuri, kayi yafiya, ka kawo da kai. Inna Allah, lalle shi Allah, ala kulli shay'in qadirun, bisa komai mai iko ne. Allah yana da iko akan komai. Mun kaga muna a zaune a masallaci, muna karanta alqur'ani, muna jin ma'aunin alqur'ani. Bisa ikon Allah ta yi nan da shekara 100 ba kowa a masallacin nan. Dama dama ta yi ladan saboda kiran sallah. Amma da wuya ka samu wani mai shekara 100 bayan shekara 100 yana da wuya. Modibo ya yi yawa ma. To amma kamar ladan kaga ai babu laifi. Wa aqimus salata wa atu zaka.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
To kaga Allah ta'ala ya ce mu yi afuwa, sa'an nan kuma mu yi yafiya, mu yafi, sa'an nan mu kau da kai. To sai Allah ta'ala ya ce kuma wa aqimus salata. Kaga wancan umurni ne na mu'amala tsakaninka da mutane, tsakaninka da mutane. To sai kuma gashi mu'amala tsakaninka da wane? Da mahaliccinka. Abu na farko bayan tauhidi, wa aqimus sala, sai da sallah. Wannan sallar da muke yi kar mutum ya rena, kuma kullum ya dinga gode ma Allah da ya bashi daman yana zuwa yayi sallah a jami'i. Wani yayi yayi ya kasa saboda raunin imaninsa. Shi yasa manzo sallallahu ke cewa duk wanda yana sallah sau 5 a rana, ku shaida mashi da imani. Ba ruwanka da cewa to ai akwai munafukai, kai ina ruwanka? To kai ma aka ce ma munafiki zaka ji daɗi. Haka yana sallah kawai shikenan, sau 5 shikenan, shaida mashi da imani. A tsaye da sallah, a yi sallah yadda ya kamata a yi. Ba mutum ya zo yana sallah yana tunanin promotion, yana sallah yana tunanin subsidy, yana sallah yana tunanin yanzu tunani da yawa. Sai ka takaita tunanin duniya, ka tattaro kanka ka mai da kanka lahira. Yana inganta sallah. Iqamatu sala wa aqimu sala wa atu zakka. Masu hali su ba da zakka. Zakka yana raɗa raɗaɗi na talauci. Cikin abin da ke kawo matsala da wuri mutum yana cikin matsi ba da abin da zai ci. Duk kamun kansa wani lokaci sai ka ga ya abin da bai dace ba.
Saboda Allah ta'ala ya sa wa mutane wato yunwa, ba kai kake kawo shi ba, dole sai ya zo. To wani zaka samu dattijo ne, mutumin kirki ne, amma saboda yunwa da buƙata na dole ya shiga wani abin da bai kamata a same shi. To rashin ba da zakka yana ƙara talauci wa ƙasa, yana ƙara talauci wa al'umma. Da za a dinga ba da zakka, to da za a dinga samun sauƙi. Saboda Allah ya yi waɗansu masu dukiya da yawa, wasu kuma ya yi su abin da za su ci a daren nan muna maganan nan yanzu ba su da shi. Shi ba maganan farfesu yake ba, ko wani jollof rice ko wani white rice, shi ba wanza, shi ko black rice ka bashi zai ci. Saboda kawai abin da zai ya ji dai abin nan babu. To in ka dinga jin labaran waɗansu na gaskiya, sai wato jikinka ya mutu. To idan ka bashi na daren yau, to na gobe fa. Haka ake tafiya rayuwar. Bare ma yanzu yawanci ƙauyukanmu na arewa inda ake bandits nan, mutane in ka ji labarorinsu sai ka kuka. Ba mata wato ainihin ba mutane ba ne masu kasala, a aikin ne ba zai yiwu ba, ko dole a ci abinci. Allah ya kawo mana sauƙi. A ba da zakka, Allah ta'ala yana ba da lada mai yawa ga masu ba da zakka. Sai Allah ta'ala ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Duk abin da ku gabatar wa kawunan ku na daga alkhairi za ku samu a wajen Allah. Akwai balaga a nan mai girma. Wa ma tuqaddimu li anfusikum, Allah baya buƙata. Duk abin da ka bayar ba Allah ka ba ba, ka ba wa kanka ne. Shi yasa balagan Qur'ani in ka dube sai ka ga rubutu ne dole ne kawai daga Allah ne kawai Qur'ani, babu yadda za ka yi. Wa ma tuqaddimu li anfusikum, yanzu idan ka ba ma wani sai ga kaman ka ba shi, kan yana ta murna cewa wane ya bani, wane ya bani, saboda murna. Amma a Qur'ani ka ba ma kanka ne, li anfusikum. To duk abin da ka ba ma kanka, bi ma'ana ka ba ma wani amfani, ka ba ma wani amfani, ka ba ma wani amfani, to kana tara ma kanka ne. To in ku kana tara ma kanka ne a dashe ne, tajiduhu inda Allah, Allah ya ajiye maka shi ba zai bata ba. Yasa bayin Allah na ƙwarai suna murna in sun bayar, saboda shi ne wato ainihin tattalin arzikin su gobe kiyama. Kuma kar ka ce sai kayi kuɗi ne ka samu ci, to mu ne za mu bayar kullum sai a ce fi sabilillahi, to mu din ba fi sabilillahi ne, fi sabilillahi wa ai zaka iya ba da cikin naira 50 da kake da shi, ka ba da naira 10, ka ba da naira 5, cikin naira 1000 ka ba da naira 5. Idan Allah ya baka miliyan 5 zaka iya bayarwa, amma matuƙar kana da 10,000 ana fi sabilillahi ba za ka iya ba da naira 100 ba. To ko an baka miliyan 10, irin ku ne masu lissafin yaya wannan kuɗin za a ba da a cikin wannan yanayi da ake ciki, saboda baka saba da bayarwa ba. To a ta rigima da shi da matarsa sun ta rigima. To sai kin lissafa me aka siyo, wannan tumatir ɗin nawa ne, wannan albasar nawa ne, sai an yi lissafi ƙiƙi da ƙiƙi. Ba haka kana namiji. To shikenan an dai siyo da yaki shikenan. Akwai canji 1,200, to shikenan a sa kati. Kawo kawo, kin san yanzu Najeriya ana cikin wani yanayi. Za ku ta rigima, ba za ka samu sa'ida ba. To shi sa bayarwa kullum yana cikin abin da ke sa kuma Allah ya baka bayarwa. Sai Allah ta'ala ce inna Allah bima ta'maluna basir, Allah yana sane, Allah yana gani duk abin da kuke aikata. Bi ma'ana in ka bayar Allah ya gani, an rubuta. In ka bayar Allah ya gani, an rubuta. Za a tara maka gobe kiyama. Sai a ce ina wani, ina ladan, Allah shi ta wala. Sai a ce to gashi, ina suwa ne, gashi, ina suwa ne. To wanda bai bayar ba za a kira shi ba, kuma a lokacin ba za ka iya bayarwa ba. Ka baro a Najeriya ai. Ya samu cika da imani. Wa qalu lan yadkhul jannata.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى.
Na'am.
تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Allah ta'ala ya ce wa qalu, an koma kan Yahudu da Nasara. Wa qalu, dan da su ake bayani, su ne waɗanda daman ba sa son musulmi da zaman lafiya, sun fi so musulmi ya koma kafiri. Sai Allah ta'ala ce wa qalu, sai suka ce su Yahudu da Nasara, lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara, ba mai shiga aljanna sai ba yahude ko ba nasare. A wannan ƙarya ne. Na ga wani click yanzu, wani pastor, Allah ya saka masa alheri, ya ce mutane suna zuwa masallaci sau biyar, suna alwala, suna sallah akan taburma, suna ɗora goshinsu a ƙasa, ka ce ba za su shiga aljanna ba? Kai sau nawa kake zuwa coci? Ya ce za ku iya abin da suke yi, za ku iya? Kuma babban coci ne, babban pastor ne. Ya ce ba za ku iya ba. Ya ce za su shiga aljanna kafin wadda baya zuwa sau biyu sau uku. Ya ce ba haɗi. To kaga wannan ita ce magana ta gaskiya. Duk wanda ga sau biyar zai bar abin da yake yi, to wannan Allah ta'ala ya bashi dacewa. Su ba za su iya ba. Ko a office office an ce ai masallaci ai nasu, za ga nasu ba zai yi aje sau biyar, ba zai yi su aje sau biyar ba. Idan musulmi yana office daga asuba har sallan isha, sai ya je office sau biyar, sai ya je masallaci sau biyar. Ko ruɓa-ruɓan musulmi ne. Saboda haka maganan banza ne cewa wai ba za mu shiga aljanna, wannan magana ce ta Yahuda da Nasara. Mu ne na gaba gaba. Allah ya sa muna ci. Allah ta'ala ce tilka amaniyu, wannan tatsuniyoyin su ne, inji malam Gume ce tatsuniyoyi. Haka magana ce mai kyau, wannan Hausar ta daidai. Tatsuniya ne. Ka ce mai sallah sau biyar bai shiga aljanna, kai da kake baka zuwa sai sati sati. Haka ga bai yi ba. Amani shine burace burace, wannan burin su ne kawai. Shi yasa a Hausance sai ka ce kawai tatsuniya ne ma kawai, dan ba wani dalili. Kul, ka gaya masu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatu burhanakum, ku kawo dalilanku cewa ku ne za ku shiga aljanna. In kuntum sadiqina, idan kuna da gaskiya. To babu gaskiya. Bara.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند الله فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To abin da yasa an ce Allah ramma ya ƙara, dan ayan suna tare ƙwarai. Allah ta'ala ce a'a, man aslama wajhahu lillah, wanda ya miƙa fuskarsa zuwa ga Allah, musulmi kenan. Wa huwa musinun, yana kyautatawa. Shi sa ake so musuluncin mutum ya zanto musulunci koli, shi da ihsan, ka kyautata. Kar ka dinga yin abu haka kawai ba kyautatawa. Ko magana za ka yi mutane, ka kyautata maganarka. Tufafinka ka kyautata su, kar ka saka tufafi suna tsami. Ko ba lantarki da gogewa, a dan wanke dan shara na haka, ka dan sa shi a ƙarshen filo, ka dan buge shi, ya dan yi kyau. Yana cikin kyautatawa. In za ka ba da wani abu, ka ba da mai kyau. In za ka yi magana, ka yi magana mai kyau. In za ka yi mu'amala, ka yi mu'amala mai kyau. Koman ka sai zamanto ibada. Wa huwa muhsinun. Allah ta'ala ya falahu ajruhu inda rabbih, wanda suke kyautawa suna da lada na musamman a wajen ubangijinsu. Fala khawfun alaihim wala hum yazanuna, babu bakin ciki, ba tsoro. Aka ce tsoro idan mutum ya mutu inda zai je bai san wajen ba, ba wanda ya je dawo, to dole akwai tsoro. A yanzu aka ce za ka tafi inda kidnappers suke, ai akwai tsoro. Ba ga su ɗan kansu ‘yan tsaro ɗinmu wani lokaci suna tsoro saboda matsala ta rayuwa ta mutuwa. To shi sa inda za ka je ba tsoro, za a raka ka.
Kuma abin da ka bari a baya ba bakin ciki, Allah zai kare. Shi sa kar ka tara ma 'ya'yanka haram saboda tsoron talauci, sai su ma yaƙi a tsakaninsu ba binne ka ba. Ka tara musu halal, in babu ka ba su da Allah, Allah ta'ala zai ɗauki ɗawainiyar su. To shi sa wannan ayan take da alaƙa da wacce. Duk wanda ya miƙa wuya ya kyautata, to Allah ta'ala ya ba shi garanti. Allah ya sa muna ciki.